Assalamu alaikum masu saurari, za mu saurari karatu mai taken "Uwar Rago Ake Wa Jaje", wanda Malam Ali Alkadiri Arke Kano ya gabatar a majamu'a gidan ɗaliban ilimi. Wannan karatu dai an yi ne ranar Alhamis 2 ga watan 12 shekara ta 2021. Wannan karatu dai shine zama na ɗaya, wanda ni ɗan uwanku Murtala Ibrahim na ɗauki nauyin kawo muku.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Al'ummar majamu'a mai albarka, da fatan kowa yana lafiya. To alhamdulillah, masha Allah. Zan yi gabatar da karatu wanda na ce zan yi mai sunan "Uwa Rago Ake Wa Jaje". A wanda kuma salsalar karatuttukan mu insha Allah za su ci gaba da tafiya da wannan suna, wanda idan ba a manta ba akwai wani karatu wanda yake fita daga Ashabul Kahfi mai suna "Uwa Rago Ake Wa Jaje" a shekarun baya, wanda yake gabatar da karatun nan ibtila'i na salbin imani ya same shi, wanda kamar yau ɗin nan Allah ya kawo ƙarshen shi ma ga baki ɗaya daga doron ƙasar duka. To mu kuma a yau muka dasa karatu mai suna "Uwa Rago Ake Wa Jaje", insha Allah, wanda za mu ci gaba da bankaɗo asirin a waɗannan fi'atul bagiya da maƙiya Allah, muna wayar da kan al'umma. Wanda kamar yadda karatun Jofil Fara ya tsaya bisa tuggun waɗannan la'anannu, to lallai ku za mu ce uwa rago ake wa jaje, domin mu babu wanda ya isa ya tsayar da mu, babu wanda ya isa ya iko da mu. Muna cikin gidajenmu muna wargatsa a duniya, za mu gabatar da abin da muka ga dama na iyar da da'awar maulanmu. Kun ga ashe mu uwarmu ba za a yi mata jaje ba, sai dai a je a nemi uwa rago a yi mata jaje insha Allah. Kuma wannan karatu na wani yau kusan zai dan yi magana, zan yi magana ne akan Anas bin Malik. Za mu ƙara haskawa al'umma da waɗanda suke zaton za su zo gidan Ashabul Kahfi su yabi wani Anas, ko su ce za su kare wani Anas, ko su ce za su wanke wani Anas. Za mu ɗan sa musu namuzaj kaɗan su san cewa fa Anas a matsalar shi game da mu ba ƙaramar matsala ba ce, barantana a zo da shirman wasa ana cewa za a wanke shi ko kuma za a ringa wani yaban shi ko yana da wasu maganganu ko waye. To insha Allah yau za mu yi wa 'yan uwa hannunka mai sanda a kai. Kuma zan yi magana a kan hadisin na Aisha wanda ta rawaito ta ce a daina karɓar magana shi. Duk da shi mai magana ba wata hujja da ya kawo, to mu ma za mu yi masa ishara ga irin abun da ya yi. Sannan magana da ya aka yi ta magana cewa ai Imamu Ali ya taɓa neman shaidar Anas, to wannan na tabbatar da ƙarya ne. To amma zan tabbatar wa da mutane wannan magana da ake cewa Imamu Ali ya tabbatar da shi, shi yake ƙara tabbatar mana cewa lallai Anas taɓaɓɓe ne duniya da lahira. Kuma shin ya karɓi shaidar tashi ko ya nemi shaida ko bai nema ba, za a ji a karatu. Sannan magana ta cewa wai sahabi menene, na ce masa maƙaryaci, an yi inkarin game da ce masa maƙaryaci, to za mu ƙara tabbatar wa da duniya a maƙaryatan ma shi lamba ɗaya ne, domin za mu kawo misalai waɗanda ba za su musu ba waƙi ne a zahiri. In ka ce ba haka ba sai ka zo ka yi magana. Wanda a ƙarshe ina ga zan yi magana game da magana da na cewa na Aisha da Ummu Sulaimi ko kaɗan ba so suka shayar da masu yaƙi a Uhud ba, zan tabbatar da wannan insha Allah. Kusanto abubuwan da za su faru kenan a tattaunawa ta in Allah ya yarda. Salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa man walahum min as-sahabati wat-tabi'in ila yawmiddin. Amma ba'adu, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Al'ummar wannan majamu'a mai albarka. Kamar yadda na yi sanarwa game da karatu da zan gabatar mai suna "Uwa Rago Ake Wa Jaje". A kuma wannan karatu zai Tafi ne kai tsaye game da al'amura da suka shafi Anas, domin mu ƙara haska wa duniya maganar Anas fa ba wai magana ce ta wasa ba. Wane ne shi? Me muka gani muka raba gari da shi? Mu ƙara haska wa duniya wannan. Saboda akwai waɗanda suke ganin a'a kawai magana ce ta wasa da za su zo da wani rainin hankali, waɗanda kwata-kwata ma matsalar ba su san ta ba, ba su fahimce ta ba, ba su san inda aka nufa ba, za su ɗauki abin da wasa. Wanda ƙarshe idan suka ji wuta sai ka rasa su gabaki ɗaya. Wanda insha Allahu zan yi magana akan abubuwa huɗu zuwa biyar. Na farko dai, shin da gaske ne Imamu Ali ya nemi ya kira Anas cewa yi mini shaida? Da gaske ne? Na biyu, shin da gaske ne na Aisha da Ummu Sulaimin su ne suka shayar da mutane a Uhudu? Zan yi magana akan wannan. Na uku, shin da gaske ne Anas gasgataccen mutum ne da ya kamata in ya faɗi magana, musamman in ya kaɗaita da ita, a karɓe ta? Na huɗu shine magana akan maganan na Aisha da ta ce kar a karɓi zancensu. Shin Urwa da gaske ne ba shi ya zantar da ɗan shi wannan maganar ba? To insha Allahu za mu ishara game da wannan matsaloli. To kamar yadda aka sani, su mutane ya kamata su fuskanci wani abu wanda mun sani dukkanin wani wanda a yanzu mutanenmu na kafi ka ce za ka danganta musu ɓatanci ko wani abu ka ce su suka yi, zai dame su, saboda kusan shine a yanzu mafi cuta da mafi ciwo da yake damun su, shine mafi abin da za ka taɓa ka fama musu zuciyarsu. Wanda mutanen nan wannan shi kaɗai ne makamansu fa, ya kamata mu sani makaminsu kenan, abin da kawai za su yi su ga kamar wai sun mayar da martani game da wannan fata-fatan da muke musu, muke yi wa shugabanninsu, wanda a ilmancan idan ka bi za ka ga ba za su iya ba, kuma tana tabbata haka. Amma wannan su ce an ce kaza, dama su a haka suke. Me za ka damu kanka don ya ce? Dama da da'awar da ya zo muka bi shi a haka, mu mun san akwai inda idan an zo in an ce masa ce tak ba zai faɗa ba, balma ba zai yadda ya shiga ba, saboda mai ƙarya fure take ba ta ‘ya'ya. Wanda kuma na tahaddi na kuma tahaddi, idan da wanda ya isa a salafiyar ya zo ya karɓe shi, ya zo ya tabbatar mana da wannan jarumtaka a cikin hadisin nan na manyan duhum anna walahul janna. Billahi azimi babu basalafan da ya isa ya zo ya fassara wannan hadisin, ƙarya yake wallahi. Wannan tahaddi ne wanda ne musu, inda wani tunda wancan ya gudu, inda wani su gayyato mana shi ya zo ya tabbatar mana da jarumtaka a nan. Sannan ya zo ya tabbatar mana shin a wane ne ya kare annabi a Uhudu? Abu Ɗalha ko sab'atun minal ansari? Wannan wuta ce babba wasu take ƙara tabbatar mana da rashin tsarkin harshen Anas. Da haka, insha Allahu zan yi sardin adilla game da wannan tattaunawa da za mu yi ɗaya bayan ɗaya. Za mu fito da maraji'u, za mu ba al'umma su je su yi karatu, za su gane cewa mu kafi fa karantar da mutane ake fa. Muna mai da hankali ne a abin da zai zama ƙaruwa ga masu sauraron mu domin su koma su yi bahasi, ba wai abin da za ka je maka kawai a yi haya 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 ka yi dariya ba. Amma na so mu mai da kai karatu. Da haka insha Allahu lokacin sallah yayi, daga baya saddin adilla zai bayyana. Magana insha Allah game da hadisi da na kawo awo game da naƙadi Da na akan hadisi da ake ta yayatawa, wannan magana ta Anas, wanda a cikin Bukhari, hadisin Bukhari 4604, wanda a ciki Anas yake magana cewa bayan ya kawo wancan maganganu na rashin mutunci cewa ana kutundina annabi, ana rufe shi lokacin da yaƙi ya karye. A ƙarshe akwai inda yake cewa wala qad ra'aytu Aisha bintu Abi Bakr wa Ummu Sulaimin wa innahuma lamushammaratani, ya ce ara qadama suqihima, ara qadama suqihima tun kirazanil qiraba ala mutunihima tafrigani fi afwahil qaumi. Anas yake cewa shi wallahi yake rantsuwa, yana sa taukidi, wala qad ra'aitu Aishata, wallahi ya ce ya gana na Aisha, shi ya ce ya gana na Aisha da Umma Sulaimin, ya gansu a wani hali? Shine ya gansu lamushammaratan, yana rantsuwa wallahi sun bubbuɗe, sun jajjanye zannuwansu. Ya ce ara ƙadama su ƙihima, ya ce ni ina ganin naman dambobin ƙafar gwiwarsu, daga gwiwa zuwa idansa, wannan tsakiyar wannan naman da yake tsakanin wannan sangalalan, to wanda ake ce masa khalkhalin, khalkhalin, alkhalkhalu, wannan ya ce shi ya gani. Saboda na ga wani yana so ya tsone wani rainin wayo cewa ai ba mene, ai ana nufin agara, to bai san menene alkhalkhalu ba, ko bai yi karatun luga ya je ya karanta abin da ake nufi da kalmar ba. To amma ina ƙara masa ya sani cewa wannan gurin da Anas yake cewa ya gani, ya koma ya ji abin da masu sharhin suka faɗa. Me suke cewa? Wai haka ta faru ne kafin a umarci mata da hijabi. Kaga kenan su ma sun nuna cewa wannan gurin da Anas ya ce ya gansu sun buɗe, ashe guri ne wanda bai dace ga mace ta buɗe shi ba. Har da masu ba da uzurin cewa shi kanshi Anas ɗin wai ya gani ne ba da nufi ba, ba da nufi ba ya ga wannan sangalalan ƙafafuwan nasu da suka buɗe. To kuma banda abinsu, ai ragowar maza ma sun gani. To dai ba wannan shine magana ta ba. Magana ta shine shi kanshi wannan labarin ƙarya ne, ƙarya yake yi, ba inda ma suka yi wannan aikin iban ruwan, ba su yi wannan aikin iban ruwan ba. Domin shi kanshi wannan hadisin, shi Ibn Hajar abin da yake faɗa, cewa wa qad hamala hadha haditha an Abi Talha. A sharhin hadisin haka Ibn Hajar ya ce Anas ya karɓi wannan hadisin ne daga Abu Talha, Abu Talha al-Ansari. To tunda daga Abu Talha ya karɓa, ya zai zo ya ce wala qad ra'aitu Aisha, alhalin ba shi labari ake, shi ya ce ya ganta? Sannan a cikin maganar ba inda ya sarraha da cewa wani ne ya ba shi labarin, cewa shi ya gani. To me Ibn Hajar ya gani? Me ya gani? Me ya gani? Ya ce a ba shi labarin akai, Allahu a'lamu. To amma mu duk ba shi ne maganar mu ba. Abin da yake maganar mu, idan magana ce akan ƙarerayin Anas, wannan abu ne wanda yake mai faɗin gaske, wanda ba sai mun kama shi anan ba, wanda Ibn Hajar ɗin anan ya tona asirin shi, domin yana cewa wala qad ra'aitu, amma ƙarshe ya ce hamal hadal hadisa an Abi Talha, kuma ya ce wala qad ra'aitu, ya gani, kuma a ciki bai sarraha da cewa ba shi labari akai ba, ya nuna a gaban shi aka yi, da shi aka yi.
Sannan magana ta shine ya ce wala qad ra'aitu Aisha wa Ummu Sulaimin, ya ce ya gansu wa innahuma lamushammaratani ara qadama suqihima, wanda idan magana ce ta ganin al'aura, ai Anas ba yau ya fara ba, ya ce ma ya ga al'aurar Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da za a shiga Kaibara. Ya ce yana ganin farin cinyar ƙasan cinyar Annabi, Annabi ya hasarar izara, ya buɗe zani, ya ce yana ganin ƙasan cinyar shi. To idan maganar gane-gane ce, za a tara littattafai da yawa, a yi tarin hadisai da yawa da Anas yake da'awar ganin al'aurar mutane. To ba wai suna na Aisha da ya ce ya ga ƙasan sangalalan ƙafafuwansu ba, ta ya ga ƙasan cinyar farin cinyar Annabi a hadisin Kaibara. Ibn Hajar ya ce a'a, ai saƙaɗal izaru, zanin ma na Annabi faɗo waye. Kun ga ma'ana Ibn Hajar yana so ya gaya maka ba fancinya Anas ya gani ba ma, ƙarar ga baki ɗaya al'aurar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gani duka gaba ɗaya. To shin da gaske ne su suka je sun je sun yi wannan ibar ruwan? Mu koma hadisi da shi Bukarin ya rawaito, juz'i na 5, shafi na 100, hadisi na 471, 471, kitabul jihad. Yana cewa haddasana Yahya bin Bukhairin haddasana Laythu an Yunusa an ibn Shihabin wa qala Sa'alabatu bin Abi Malikin inna Umar bin Al-Khattab radiyallahu anhuma qasama murudan baina nisa'in min nisa'i ahli al-madinati. Sha Sayyidina Umar wataran ya raba ɗan kunna, ya raba ɗan kunne a tsakanin matan Madina. Fa baqiya min hamirdun jayyidun jayyidun, sai wani ɗan kunne mai kyau ya ragu bayan an gama rabo, wani ɗan kunne ya ragu mai kyau. Faƙala lahu ba'adu man indahu ya amirul mu'minina, sashin waɗanda suke wajen suka ce da shi, ya shugaban mu'minai, a aɗi haza binti Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama allati indaka, suka ce ka ba wa ‘yar Annabi da take wajenka wannan. Yuriduna Ummu Kulthumi bintu Aliyin, suna nufin Ummu Kulsum ‘yar Ali. Faƙali Umar, sai Umar ya ce, Ummu Saliɗin a haƙƙo bihi, Ummu Saliɗin a haƙƙo bihi, ai Ummu Saliɗin ce tafi cancanta da a bata ɗan kunnen nan. Wa Ummu Saliɗin min nisa'il ansari mimman baya a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ya ce domin ita Ummu Saliɗin tana cikin matan Madina, cikin waɗanda suka yi wa Annabi mubaya'a. Faƙala Umar, sai Umar ya ce, fa inna ha kanat tuzfiru lanal qiraba yawma Uhud, fa innaha kanat tuzfiru lanal qiraba yawma Uhud, ya ce domin ita ce take shayar da mu ruwa, take ɗauko mana dakon tulika ranar Uhudu. Wannan kalmar tuzfiru ɗin, ina neman wanda ya isa ya zo ya ce ba ta nufin cewa ɗauko ruwa, a ɗebo ruwa a ɗauko. Inda wanda ya isa ya zo ya ce a luga tuzfiru ɗin nan ba ma'anar ta ɗauko ruwa ba. To kun ji Sayyidina Umar, wanda maganar shi da maganar Anas, kai baka isa ka ce zaka haɗa ta da maganar Anas. Ana maganar Sayyidina Umar yana magana, ka kawo wata ƙarya ta shirme ta ha'inci ta Anas ba. Sayyidina Umar ya ce fa inna hakanat Tuzfiru lanal qiraba yawma Uhudin, ita take yi mana dakon ruwa a ranar Uhudu. Ina ƙara jajjaga inda wanda ya isa ya fito ya ce wannan lugar tuzfiru ɗinnan ba ma'anar ta ɗauko ruwa ba, ina jiran shi ko wane ne. Da haka wannan yana tabbata mana ƙarya Anas yake cewa ga Ummu Sulaimin suna ɗebo kiraba, ƙarya yake. Sai na Umar ya ce Ummu Sali ɗin ce, ba Ummu Sulaimin da Nana Aisha ba, wanda su ma ci musu mutunci, ya ci amanar su, ya ce sun bubbuɗe daga kan gwiwarsu zuwa ƙasa ana gani, har yana maganar ya gani, wanda shi dama idan shi na ganin al'aura ne. Sai mi maka kabari da irin wannan da awar tashi ta ganin al'auran mutane, wanda annabi ma bai bari ba Anas game da ganin da'awar cewa ya ga al'aura. To don haka wannan game da wannan maganar kenan. Duk wani wanda zai zo ya ce wai ga wasu waɗanda su suke shayar da ruwa, ƙarya yake, kowane ne, wanda dama maƙaryacin ne ya saba. Kun ga yanzu ƙarya ta tabbata. Idan magana ta faru biyu aka samu maƙaryaci ya saba wa waɗanda ba a san su da ƙarya ƙarara ba, dole a rushe wannan maganar maƙaryacin, domin Sayyidina Umar ya ce fa innaha kanat tuzfiru, ita ce take mana dakon ruwa. Bai ce tare da Ummu Sulaimin ko tare da Aisha, bai ce mimman kanat tuzfiru ba, ya tabbatar da ita. Shi kuma Anas bai ce a cikin masu dakon ruwan ya ga Ummu Sulaimin ba. Kun ga kenan yana so ya ƙaryata Sayyidina Umar. Mu kuma ba za mu gazgata shi da muke da lodi lodin ƙarerayin shi mu ƙaryata Sayyidina Umar a nan ba. Wannan kenan game da matsalar shayar da ruwa. Da haka wala qad ra'aytu Aisha ƙaryar Anas ce, wanda dama na faɗa muku asali labarin ƙirƙirar shi yayi, ƙirƙirarren labari ne, ƙirƙirarre ne, wanda ga kalmomi nan wanda yake da awar ya zo ya rasa yadda zai yi ya sarrafa su, ƙarshe ya gudu. Da haka muna gaya muku, mu Ashabul Kahfi muna zaune ne, mutum ya gama hauragiyar shi, gama shirman shi, matsalar ba zai iya tauna ta ba. Sannan mu ba sauri muke ba, ba ma sauri, mun san dai ƙarya ce, ramin ta ƙwararre ne. Ka gama rashin kunyarka, ka gama abinka, za ka zo hannu inda ba sai an ce ka gudu da ƙafarka ba, za ka gudu. Wannan kenan game da ƙaryar Anas na da'awar yana ganin al'auran na Aisha da Ummu Sulaimin saboda suna ibar ruwa. Sai na Umar ya ce kwata-kwata ma ba su bane suka ibar ruwan, Ummu Sali'in ce. Ita kuma yanzu gashi bai ce mana ya ganta ta tattara wani abu ko ta buɗe ƙafafuwa. Kun ji labari tabbatacce wanda yake a ma'aunin shari'a. Idan muka koma game da hadisi wanda ya zo a cikin Mu'jamul Khabir na Dabarani na 70 na 711, wanda na yi magana a kan shi ne ishara, wanda yake ce haddasana Muhammad bin Abdullahi al-Hadarami, haddasana bin Jabu bin al-Harisi, akhbarana Ali bin Mushir an Hisham bin Urwa. Daga Hishamu dan Urwa ƙala yace qalat Aishatu, Aisha ta ce wa ma ilmu Abi Sa'id wa Anas bi ahadith Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama wa inna ma kana gulamaini sagiraini. Nana shi ta ce me ina suke san ilimi, me suke da shi, a yi hankali da su, shine ma'anan maganarta. Ba su da wani sani na hadisan annabi, domin su yara ne ƙanana. Haka na Aisha ta ce, sannan waƙi ya tabbatar mana da haka, domin me dukkanin hadisan da ya zantar da su za ka samu daga ana maganar shekara ta 80 bayan mutuwar annabi, sai dai ka ji ana shekara Ta 70 bayan wafatin Annabi. Shi ne lokacin da ya ringa, domin me, shi ya mutu ne a shekara ta 90 da wani abu. In ka ɗauko shekarun da yake faɗa, lokacin kusan shekarar shi 100 yake ba da wannan bayanan, lokacin da sahabbai duka sun ƙare. Daga shi sai irin su Abu Dufaini, wanda su dama su Abu Dufainin kawai haifarsu ne aka yi a rayuwar Annabi, ba wai sani kawai da an haife su sannan Annabi yana da rai. To irin su ne su Anas ɗin, kawai an haife su ne a lokacin Annabi yana da rai, amma da wayansu da tashinsu sannan Annabi ya wafati ba su san shi ba. Wannan fa shine irin su Anas ɗin fa. Domin shi Abu Dufaini dama babu wata jayayya ma, shine wanda suke ci a ƙarshen mutuwa. Wa akirul mautu min sahaba Abu Dufaini Amin bin Wasil Amr bin Wasila, wanda dai suke faɗa. Irin su ne waɗanda ‘yan ƙananu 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 ne su dai an haife su amma ba su san shi ba, ba su san rayuwar a lokacin ba, ma za su iya tuna maka shi ya yake ba. Saboda me, in suka girma ba za su tuna ba a shekara, a lokacin suna da shekara 7, 8, ba za su san irin wannan abubuwan shekara 5 ba. Irin rayuwarsu ce. Shi yasa ita na Aisha take ce ai hankali da su maganganun da suke faɗa, saboda ita ta kai lokacin da a sun girma, tun da ita ma duk rayuwar kusan ta ja har lokacin da su ɗin nan waɗannan yaran na lokacin su kuma sun girma sun fara katsalandan a cikin lamarin addini, take cewa ai hankali. Maganar da shi wancan yake kawa cewa wai ai Hishamu bin Urwa bai haɗu da Nana Aisha ba, don haka ya za a ya ce ƙalat Aisha. Wannan abin dariya ne kuma kusuri ne a ilimi, wanda waɗanda suke nuna musu wannan zancen raina musu tsananin ƙananan raina musu wayo suke. Kuma ya kamata duk wanda yake bibiyar mu ya gasgata mu. Nawa suka je suka yi musu ƙarya, muka zo muka warware ta. Ya ishe ka ishara ƙaryar da Kabiru Kifi yayi akan matsalar da malam ya ce Anas, hadisin Anas bin Malik wanda ya zo da si na matasa a wanda ya zo da si ga almar'u ma'aman ahabba ta fara da bihi Anas. Da ya tashi ya juya zancen ya ringa ɗauko musu na anta ma'aman ahabbta. Mala ya ce na me almar'u man ahabba, ya ruɗar da su suke zaton wai amsa ya bayar. Ƙarshe da aka kawo matsalar majamu'an mu fata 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 ne da shi, da hadisin da ya fitar sai da ne takarijin shi ya zama na ƙarya ce, inda yayi daban inda malam yayi daban. To abin da suke kenan. Da haka wannan magana da suka kace wai Hishamu bai ji daga Nana Aisha ba, to ai Hishamu yana ji daga baban shi ne, shi kuma baban shi shine wanda Nana Aisha take ba yake rawaitar hadisan Nana Aisha. Hishamu dan gida ne, Hishamu daga Urwa ne. Duk sanda Hishamu ya ce qalat Aisha, to daga Urwa ne, daga baban shi ne. Waccan ka'idar kowa ya san akwai ta, amma ba akan kowa take aiki ba. Tana aiki ne ga waɗanda misali ba kamar shi Hishamu ɗin, alal misali a ce bai ga Anas ba, bai rayu da Anas ba, sai ya ce ƙala Anas. To an san cewa ba shi da wani alaƙa ta ruwaya ta sauƙi daga Anas, dole a bincike shi sai an lalubo ya aka yi, waye gaya masa Anas ya ce kaza. To amma shi da ya ce ƙalat Aisha, baban shi shine mafi, shine burgani na hadisin na Aisha, saboda mafi yawancin na hadisan na Aisha daga Urwa ne, Urwatu bin Zubair. To shi kuma Urwan ɗan shi ne Hisham ɗin. To dan Hisham ya ce daga Nana Aisha, ya cire baban shi ne, daga baban shi ya ji. To shi wannan abin da ba sa hankalta, ba su san me suke ba, saboda me idan an samu wasu sun yi inkarin hadisin Hishamu ya ce ƙarar daga Nana Aisha, ai an samu waɗanda suka biya musu karatu suka gaya musu a'a, ai Hishamu daga Urwa ne in ya ce daga Nana Aisha, shi kuma Urwa baban shi siƙa ne, kowa ya sani, kuma shi ma Hishamun siƙa ne.
A gurin kowane malami. To wannan shine wannan abin da yasa ban ɗauko matsalar na karanto ta ba, saboda me? Shi wanda ya zo da ƙaryar wasu ya ji sun faɗa, wanda kafin shi ya ji na riga shi ji. Na bibiye ta, ƙarya ce ta banza, kusuri ne, ba su je inda aka warware matsalar ba suke wannan zantukan. Da haka wannan kenan game da wancan. Sannan direct zan tafi kan magana akan tabbatarwa da duniya waye Anas, domin a san cewa mu maganar Anas ba magana ce ta wasa ba, da wani zai zo mana da wani kareme Anas an jiyo shi ya ce annabi ne a shige annasi. To ai kafin ya faɗi wannan sai da ya fata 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 da zirar annabin, sannan ya zo yake wannan ƙarerayin banzan. Sannan da awawace shi ya je ce a shige nawa ne suka faɗi shaja'a ta annabi ta gaskiya kafin shi. Da haka magana mutum ne maƙaryaci, saboda ni na ce maƙaryaci ne ake wasu zantukan banza. To bari in fito da abin a zahiri. Idan mutum ya isa, shi haifaffe ne, an haife shi da jini, shi ya haifu, ya zo ya tabbatar min cewa Anas ba maƙaryaci ba ne. Magana ta farko dai, duk wani hadisi da aka rawaito wanda aka sa masa tambarin inganci musalsal har zuwa kan Anas, musalsal har zuwa kan Anas, ya tabbata shi ya faɗa, saboda me su suka tsarkake ruwatunsu, suka tsarkake rijalus sanad ɗinsu. Domin me suka faɗa? Da hadisin da aka ce masa sahihi aka buga mai stamping, suka ce ne, suka ce a ta'arifin da suke faɗa masa, suka ce as-sahihu huwa mattasal isnaduhu wa lam yashuzza aw yu'al yarwihi adalun dabitun an mithlihi mu'tamidun fi dabtihi wa naqalihi. To kun ga kenan dukkanin waɗanda suka naƙalto yardaddu ne, an yarda da su, Anas ne ya faɗi waɗannan maganganun. A koma cikin Bukhari, cikin Bukhari hadisi juz'i na 8 hadisi na 14, shafi na 14, hadisi na 6380, aji ne Anas yake faɗa, ko kuma hadisi na 638, aji mai hadisi mai Anas yake faɗa. Abin da yake cewa hadisi na 6,000 zai kama kenan da 300 da 638. Haddasana Musa bin Isma'ila ya ce, Sami'a Sallamu bin Miskin, ya ce, Naji Sallam bin Miskin ƙala ya ce, Sami'tu Sabitan ya ƙulu, ya ce, Naji Sabitu Bunani yana faɗa. Haddasana Anas bin Malikin ƙala, Anas bin Malik ya ba mu labari, ya ce, Kadamtun Nabiya sallallahu alaihi wasallama 10 sinina, ya ce, ne wa annabi hidima shekara 10, ya ce, fama ƙalali uffin wala lima sami'ita wala Allah sami'ita, Allah sana'ata, wala lima sana'ata, wala Allah sana'ata. Ya ce yawa annabi shekara 10 yana masa hidima, annabi bai taɓa ce masa kai ba, bai taɓa ce ma dan me, bai taɓa ce masa dan me kai ko kuma me yasa ba kai ba. Kun ga wannan ma yana nuna cewa tataccen maƙaryaci ne wanda bai san me yake ba, saboda annabi sallallahu alaihi wasallam an aiko shi ne da hani da mummuna da umarni da kyakkyawa. Shi kuwa duk jarabar shi ba zai shekara 10 bai yi wani abu ba, sanda ba ma'asumi ba ne ba shi. Matan da suka annabi ya aura ma da Allah ya zaɓar masa yana nan cike da alƙur'ani, sun yi ba daidai ba, Allah ya musu tsawa. Barantana wani mai da'awar ƙarya. Shi ya ce shekara 10 a hadisi ne na 638.
Idan muka koma Muslim, Muslim juz'i na 7, shafi na 73, hadisi ijimali 2309, far'i na 53. Muslim ya ce haddasa Abubakar bin Abi Shaiba wa bin Numairin ƙala, su biyu suka gaya masa, haddasa Muhammad bin Bishirin, haddasa Zakariya'u, haddasani Sa'idun wa huwa ibnu Abi Burdata an Anas, daga Anas. Shi kuma nan can ya faɗa Sabitul Bunani shekara 10 yayi hidima, nan kuma zai faɗa wa Sa'idu wanda shine Ibn Abi Burda. Anas zai gaya masa. Kala ya ce khadamtu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama tis'a sinina, tis'a sinina. Aje a duba 2309 a Muslim. Nan wa yake gayawa? Yana gayawa Sa'idu wanda shine Ibn Abi Buraidata, Ibn Abi Burdata yake gayawa. Yace shekara nawa yayi? 9. To idan da wanda ya isa ya haɗa mana tafi cikin faɗin salafiya, salafan wa khalafan, muna gaya musu mutanensu insiyan kana au jinniyan, muna neman shi ya zo ya haɗa mana wannan. Idan mutum ya haifi ya isa, da ka ba wanda ya isa ya hana mu mu ce maƙaryaci ne shi. Muna da hujja, muna da yanci. Kuma ƙarya akan annabi, wanda ya ce annabi ya ce man kazaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Daga da hadisin annabi ma Anas dan wuta ne. Wannan kenan game da waɗannan hadisai. Kun ji dai shekara 10, shekara 9, Bukhari da Muslim. Wa kullu ma fihi ma sahihun. Haka waccan ƙaryar banza ta shirme, mutum ya zo mu sashi a gaba in ya isa, in bai gumi ba. Billahi azimi. Fustu bil aishi aw bi mautin wa shikin falyakun ma yakunu lasu ubali. Ku duba cikin Mu'jamul Kabir, Mu'jamul Kabir li Tabarani, hadisi na 79, mai Anas ya ce, Tabarani ya ce haddasa Muhammad bin Abdullahi al-Hadarami sana Sufyan bin Waki'in bin Waki' sana Abubakar bin Ayyash an Mansuru an Salim bin Abi Abul Ja'adi. Nan kuma zai ba wa Salim bin Abul Ja'adi. Yanzu kuma me zai ce? An Anas bin Malikin, Anas ya ce ƙala, ya ce khadamtu nabiyya sallallahu alaihi wa sallama 7 sinina. Yanzu kuma yana gaya wa can ya gaya wa na farko ya gaya wa Sa'id a Muslim cewa 9 sinin, ya gaya wa Sabitul Bunani 10 sinin. To yanzu gashi a wancan a Bukhari na Sabitu, yanzu gashi a Mu'jamul Kabir yana gaya wa Salim bin Abil Adi, yana cewa a'a, 7 sinin, shekara 7 yayi. To maƙaryaci irin wannan, ni da nake da wannan za a hana ni in ce masa maƙaryaci? A ƙa'ida ta ilimin hadis ma, a ƙarya ɗaya aka kama ka da ita, kai muttahim, tuhuma aka yi maka, za a ce a bakka a gefe, ka zama matruk. Ma'a ba ma ba wai kai wa annabi kai, a'a, a tsakanin abokananka da mu'amalarka ta kasuwanci aka ganka kana ƙarya, ka zama maturuki, za a ci ma maturuk. Barantana a ji ganka so ɗaya kai wa annabi ƙarya, sunan ka khazzabi wadda'i, sunan hadisin ka maudu'i a gurin ka'idar malaman hadisi.
Kuma dama shi isa Allah ce in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, ai tabiyin. Wannan kuma tabiyinin ne da i'tibar ya kai mu ga wannan, domin suka ce ne ƙa'idar malaman hadisi ce al-i'tibar, shine sabaru, as-sabaru bisin, as-sabaru bisin. Misali, sabartul hadisa, sabartu hazal hadisa bisin, ai jarabtuhu, jarabtu hazal hadisa, na jaraba shi, wa bahastuhu, ne bincike a cikin shi har na gano ƙarya ne, shine i'tibar. Haka suka yi tahaddin shi, ta'arifin shi. Da haka dole mu musu i'tibar. Yanzu gashi nan an kama Anas, Mu'jamul Khabir, hadisi na 79 na 709, yana bawa Salim bin Abil Ja'adi cewa haramtu nabiyya sallallahu alaihi wasallam 7 sinin, kuma hadisi tabbatacce ingantacce. Idan muka koma a cikin Mu'jamul Kabir ɗin na Ɗabarani, hadisi na 713, me Anas ya kuma cewa? Tabarani ya ce haddasana Muhammad bin Abdullahi al-Hadrami. Kun ji ba ta kan mutum Abdullahi al-Hadramin nan dai ta kan shi karerayin shi ma sai ka ce daƙiƙi ne shi, bai san me yake ba, ake rawaito karerayin nan ta kansa. Yau a canza zance, yau a canza zance, kuma wai su ne malaman hadisi, su suke tantancewa. Sanal Husainu bin Muhammad bin Shaibata ya ce sana Yazidu bin Harun, sana Abu Muhammad Saqafiyu ƙala. To nan kuma Anas zai ba Abu Muhammadu Saqafi labari a ne 713. Yanzu kuma zance zai canja. Nan Abu Muhammadu Saqafi za a bawa. Ƙala ya ce sami'tu Anas bin Malikin ya ƙulu, ya ce na ji Anas bin Malik ya faɗa, khadamtu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama wa ana ibnu 8 sinin. Yace ne wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama hidima ina da shekara 8, shekara 8, wanda kuma ma'alum ne lada kullu ɗalibin ilimi mallahu ainun fi kutubul ahadisi. In dai kana da ido a nan ka san Anas ya ce Annabi sallallahu alaihi wa sallama qadiman Nabi sallallahu alaihi wa sallama Makkata wa ana ibn 10 sinin wa khadamtuhu. Yace sannan ya hidima shekara 10, an tadda shi yana da 10 ya hijira, ya hidima 10, ya ce shekara shi 20 Annabi ya wafati. To yau gashi yana gaya wa Muhammadu, yana gaya wa Abu Muhammadu Saƙafi cewa a'a, duk zantukan da ya faɗa wancan ƙarya yake, shekarar shi 8 sanda aka ya fara wa Annabi hidima, ya ce yana da shekara 8. Yanzu wannan da ƙiƙin maƙaryaci za ka tsaya kana wani abu. Wannan Annabi fa yake wasa, yana wasa da Annabi. Annabi ya ce man kazaba alayya muta'ammidan falyatabawwa. Kai, abinda malaman hadisin nan suka faɗa ba wai kai kai wa Annabi ƙarya ba, ma zance idan ka san ƙarya ne ka ci gaba da maimaita shi, ka ci gaba da rawaita shi, ka ci gaba da gaya jama'a, kai ma kana ɗayan cikin maƙaryata guda biyu. To ya kuma shi maƙaryacin da ya ƙirƙiri zancen? Haka mutane su sani cewa a game da wai maganar Anas, sai dai kawai idan an kawo zance ya muna na ko ya ci mutuncin wani janibi na Annabi, mu wanke Annabi mu bashi cikin can bola shi, amma ba wai za a zo da wasu zantukan banza a ce za a nuna mana wane ne shi ba. Wal imsakun da ake faɗa ita miki, ai da a ce za mu ɗauke wal imsaku ɗaya daga cikin harshenmu an shiga uku an lalace. Sannan ina so in haska wa mutane wani abu.
Ita hidiman nan da Anas yake cewa yayi hidima, yayi hidima, wata hidima ce? Allah ya sawaki. Kuma idan kuka lura, shi yake faɗar zantukan shi, shi yake tsara maganganun shi, ko mutum ɗaya bai taɓa shaidar shi a cikin waɗannan ƙarerayin ba. Ai mun yi tahaddi kwanaki muka ce a kama mana mutum ɗaya wanda ya san cewa Anas ya taɓa hidima a gidan Annabi, mutum ɗaya, ko kuma wata waƙi'a da ta taɓa faruwa aka ce yau gashi Anas bin Malik wani abu ya faru da Annabi sallallahu alaihi wasallam, Anas ya zo gurin, wani sahabi guda ɗaya, zantukan shi shi yake tsara maganganun shi, tufkanan ya warware, yau ya gaya wancan, gobe ya canja magana ya gaya wancan. To da haka wannan mutumi, a mu addini muke, ba wani wanda ya isa ya tsaye da mu akan wani ka'idar mu ita ce atba'ud dalil. Waɗannan maganganu na Anas, shin idan kana da wata ala ta ilimi da za ta tabbata mana ƙarya aka yi masa, to ka zo ka gaya mana, muna jiran ka. Idan kuma za ka tabbata mana duk shi ya faɗa, to me yasa maganganun suke canjawa? Sai ka fito ka yi mana bayani, shine za ka sa mace Anas ba maƙaryaci ba ne. Amma mu Anas ba zai taɓa fita daga cikin maƙaryata ba, maƙaryatan ma 'yan wutar jahannama, waɗanda su ƙaryata su da wasan nasu ma akan Annabi suke yi. Magana akan, idan ba ku manta ba, akwai lokaci akwai wata shubuha ko kuma in ce wata ƙarya da aka so a kawo da nufin cewa wai Imamu Ali ya kira Anas ya ce masa shaida, wanda na ce ƙarya ne a take a nan, saboda shi mai maganar labari ya ji, bai ma san maganar ba, bai san asalinta ba, wanda da ya san maganar wallahi ba zai kawo ta ba. Kawo ta ya tabbata mini jahilcin shi akan maganar, wallahi bai san ta ba, ƙarya yake. Irin waɗannan bidiyon da ake turo mana muke tasa masu maganar ganin, to a gurinsu suke taƙalidi, suke ciro zantuka. Cewa Imamu Ali ka ce ya kira Anas shaida, ya kira shi ya ce ba shi shaida, wannan ai zancen banza ne. Labarin yanda ya faru, wannan labarin shi yake ƙara tabbata mana Anas mutumin banza ne, mutumin wofi, wanda kuma alhamdulillah gashi yanzu zan yi magana akan matsalar ya take, ya take. A wannan hadisi na da ake magana a kan shi, wanda nake magana a kan shi na Imamu Ali game da matsalar Anas, wanda hadisin nan gashi nan inda ya ce sana a gashi nan hadisi, insha Allah yanzu zan biya shi, kowa ya ga yanda al'amuran suka faru, a ga yanda irin ƙigaggiyar da take tsakanin Imamu Ali da Anas, irin ƙin da Anas yake wa Imamu Ali, wanda dama shi ke ƙara tabbatar mana da munafuncinsa. Na taɓa faɗa muku, shi da bakin shi Anas yake faɗa, a gaban shi aka kawo kan Imamul Husaini yana jini a tasa a fadar Ibn Ziyad. Ƙarshe ya fashi Anas ɗin da kuke gani ba fadan Ibn Ziyad ya koma, wanda a gabansu aka je aka saro kan Imamu Hassan, Imamul Husaini, su aka yana zaune a fadar aka kawo. To wanda kake mamaki game da shedanci da yayi a baya a doron ƙasa. Idan aka duba littafin Balaziri na Ansabul Ashraf, juz'i na biyu, juz'i na biyu a hadisi na nawa? Hadisi na 386, 386, mai Balaziri yake faɗa? Albalaziri yake cewa a Sana ya ce haddasani Abbasu bin Hisham al-Kalbi an abihi an Giyasu bin Ibrahim an al-Mu'alla bin Arfana Arfan al-Asdi an Abi Wa'il Shaqiqi bin Salama ƙala ya ce ƙala Aliyun alal mimbari, ya ce Imamu Ali ya faɗa alhali yana kan mimbari. Wato ita wannan ta kasance lokacin da aka kira Imamu Ali za a bashi hilafa, sai Imamu Ali ya nuna a'a, shi ba zai karɓi hilafa ba a ɓoye, sai dai a fito kan mambari a masallaci a gaya wa kowa. Da aka zo masallaci sai ya ce to shi fahil Imamu Ali yake so ya gaya duniya cewa shi fa tuntuni dama annabi ya naɗa shi. Daga shi yanzu da kai masa mubaya da kai masa mubaya annabi ya naɗa shi. To shi da Imamu Ali yake so ya tuna musu ran da annabi ya naɗa shi. Zaka kaga duk masu cewa wai annabi bai naɗa shi hilafa ba menene, ƙaryar banza ce. Shi da kai shi ya faɗa, kuma gashi inda ya faɗa ɗin. Shi wannan da yake so ya ishara ta shirman, to ai su ne masu Musa cewa ba a yi hilafar ba, ba a yi naɗin ba. Ƙarshe kuma yake so ya tono wa kanshi, wanda da ya san asalin matsalar ma ba zai kata ba. Yasa na ce jahilci ne ma yasa ya tono ta, domin ta take tabbatar da munafuncin Anas, kuma take tonar asirinsu da suke cewa lafa ba. To alal mimbari, Imamu Ali akan mambari ya ce mi a ya ce nashittullaha rajulan sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ƙulu yawma gadiri kummin. Ya ce na haɗa, ya ce ina haɗa, ya ce ina magiya da Allah ga mutumin da ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa a ranar gadirukum. Imam Ali ce duk wanda ya ji abin da na faɗa to ina haɗa shi da Allah, ina masa magiya. Menene Imamu Ali yake faɗa? Shine Allahumma wali man walahu wa adi man adahu illa qama. To ma'ana duk wanda ya ji ya tashi tsaye, Imamu Ali yake magana. Sai me ya faru? Fashhad, ya ce ya tashi tsaye ya mun shaida, ya ce lallai ya ji annabi ya faɗi wannan maganar. Shine nashid, ya ce nashidtullaha rajulan sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yawma yaqul yawma gadirikum Allahumma wali man wala wa ali man ada, ya ce illa qama fashhad, duk wanda ya ji ya tashi ya mun shaida. Me ya ce? Wa tahtal minbari, a ƙasan mimbarin Anas bin Malik, akwai Anas bin Malik wa Bara'u bin Azib, da Bara'u dan Azib, akwai su bi, akwai Jarir bin Abdullahi al-Bajali, shi ma akwai shi. Fa a'adaha, Imamu Ali ya ƙara maimaita waccan magana, ya ƙara maimaita ta. Falam yajibuhu ahadun, amma babu ɗaya a cikinsu da ya amsa wa Imamu Ali. Kuma Anas ɗin yana gun, Jarir ɗin yana gun, shi ma Bara'u bin Azimin ɗin yana gun, kuma sun san an faɗi wannan maganar. Hajjul wada'i ce, ƙarshen rayuwar annabi ne, duk ƙanƙantar yaro a lokacin nan ya je wannan gurin kuma ya ji wannan maganar da aka faɗa. To, da haka kun ga bai amsa ba, su amsa masa ba. Faƙala, sai Imamu Ali ya ce, Allahumma man katama hazihi shahadata wa huwa ya'rifuha fala takhrijuhu min ad-dunya hatta taj'ala lahu ayatun yu'rafu biha. Annabi ce to duk wanda ya san da wannan abin ya ji yayi shiru ya ɓoye, ya ce to Allah kar ka fitar da shi daga duniya sai ka sa mai wata aya ta masifa da za a ringa gane shi da ita.
Menene ya faru? Ƙala ya ce, fabbarasa Anas, kuturta ta kama Anas saboda addu'ar Imam Ali. Anas ya zama kuturu. Su kuma ragofa aka ce wa amiyal bara'u, shi kuma bakaho. Waraje a Jariru a Arabiyan ba'a da hijiratihi. Jariru kuma ya koma ƙauye, ya gudu daga garin hijirar shi, wanda haramun ne, amma Allah ya ɗora masa bala'i, ya bar garin hijirar ya koma ƙauye. Ƙarshe me ya faru? Me ya faru? Fa'atassarata, ya tafi inda ake ce masa sarat, famata fi baitu ummihi bis sarati, ya mutu a ɗakin uwarshi. Ya bar gurin hijira ya koma inda aka hana. To wannan shine bala'in da ya samu su Anas ta dalilin munafunci da suka yi wa Imamu Ali. Kaga kenan wannan salafi da ya san wannan maganar me take ciki, ai kun ga da ba zai kawo ta ba. Me yasa ya kawo ta? Rashin sani da jahilci. Shi sa a lokacin na yi dariya, nace ina ma waɗannan mutanen suna karatu, ba 'yan jin lacca ba ne. Ɗan jin lacca bai taɓa zama gwani ya zo ya zauna ya kare ƙarya ba. Su waɗannan da suke ihun banzan a ɗakin matansu suke, ba za su iya fitowa daga mu su zauna da mu ba. In ga mutum yana rara gefe, mu mun san shi ne. Ƙaryar banza ce, za a zo inda za ka neme shi ka rasa. Wannan shirme, waɗannan 'yan jin lacca ne, in ka ji sun zo sun ce kaza a majamu'a, lacca ce suka ji, wani bidiyo ne aka turo suka ji wani ya ce kaza, za su yi jotin su rubuta da Hausa su ringa karantawa. Haka mutane kawai su kwantar da hankalinsu, za mu ci gaba da wayar da kan al'umma, muna tura musu haƙiƙanin al'amura da suke faruwa. Waɗannan ba maza ba ne, ba za su iya daga ba. Da haka ƙarshe wannan karatu na kira shi da suna uwar rago ake wa jaje, saboda rufe bakin malam mu kuma ba zai sa mai shiru ba, saboda mai bai haifu ragwaye ba. Kaga ya wuce ai masa jaje. Wannan shine ma'anar sawa sunan karatun uwar rago ake wa jaje. Uwar gwani menene ake ta sai san barka. To da haka malam sai dai ai masa san barka, ya haifi ɗaya. Ba ran da muryar Kafi za ta yi shuru, za a ci gaba da jin muraji'ar Jawful Fara, aljami'u li ashtati tafasir sukanin sara, billahi alazimi. Kuma a ƙarshe wannan rana ce wata dama akwai babban shehi wanda ya mana albishir cewa a cikin kwana 3 insha Allahu ranmu zai fari, za mu haɗu da alkhairi, wanda wannan abu da ya faru yau aka tashi da shi yana cikin alkhairin da muka haɗu da shi yau. Wanda yake so ya ga bayanka, ka ga bayan shi, to ai wannan alheri ne babba da ya kamata ma kai masa walima. Kuma sannan na ƙara tunawa mutane, ɓatattun mutane waɗanda suke a ɓace suka halaka suna sane, suka ƙi jin wa'azi, in suka mutu murna ake, murna ake yi, saboda me? Su zama izina ga 'yan baya. Amma mutumin da ya fasadi a doron ƙasa ya mutu, aka je aka yi mai hisabi, aka yi masa wanka, aka haɗa shi, aka yi komai, ba a wulaƙanta mutuwarsa ba, wallahi ba za ta zama izina ga wani ba. Amma a wulaƙanta mutuwar, a tozarta ta, a nuna cewa wannan ya yi mummunan ƙarshe saboda dalili kaza da dalili kaza, wannan zai tsoratar da 'yan baya kuma zai sa su zama izina. Wannan shine abin da salaf suka tabbatar. In dai mutum ya mutu fasiki fajiri, to fa a gaya duniya fasiki ya mutu, saboda me? Waɗanda suke ba su su zama izina gare shi. To da haka kaga wannan shine ƙarshen karatu na. Da ka qulu qawli haza wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'in nas. Kuma ina ƙara jefa tahaddi a kai shi ko ina, duk wanda yake da magana akan matsala ɗaya a ciki ina jiran shi.